والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa da komai da iko da ƙudura da irada da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, da kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira.
آمين.
Kamar inda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo. Innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Allah subhanahu wa ta'ala ya kamu yau 7 ga watan Ramadana na wannan shekara ta hijiriya 1445, wanda ta yi daidai da 17 ga watan uku na shekarar miladiya 2024. Da yardan Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi a sabuwar sura wanda muka ji bayaninta abin da take kunshe da shi a jiya. Yau za mu fara daga farkon aya. Malam, bismillah, suratu Taha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah yana cewa Taha, Taha. Malamai suka ce yanda Allah ya saba buɗe waɗansu surori da harufa da ba a san ma'anansu ba sai Allah Maɗaukakin sarki, kama a ce alif lam mim, alif lam mim ra, alif lam ra, yasin. Shi ma wannan Taha, wato ta'un da ha'un. Waɗannan kalmomi waɗansu malamai suna bayani kama haka cewa Allah yana ƙalubalantan Larabawa ne, yana nuna gazawan Larabawa ne, yana challenging ɗinsu cewa wannan ƙur'anin da Muhammadu ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam ga shi na ai daga irin harufan baƙaƙenku ne, letters ne na Arabic, ga shi nan irin ya'un ɗinku da sinun da alifun da lamun da mimun da ra'un da ta'un da ha'un da kafun da ha'un da ainun, kafa ya ainun sad kenan, hamim da ha'un ne da mimun, da shi aka yi, da shi ne gashi nan harufanku da kuka sani alifun zuwa ya'un. Kamar ka ce gashi nan rubutu ne da muka yi forming ɗin shi da letters ɗinku daga A to Z, da shi aka harhaɗa, ga sunan da shi aka yi forming. Kamar Allah yana challenging Larabawa ne, ku kawo irin shi mana. Ga magana nan wanda aka yi ta, aka saukar da ita, aka saukar da littafin da irin harufan ku Larabawa, ga shi nan, amma kun kasa. In kun isa ku haɗo mana harufan, ku harhaɗa su, kuma ku yi irin wannan alƙur'anin in kun isa. Ga shi nan da harcen ku ne, da letters ɗinku ne da kuke amfani da su, ku je ku ƙirƙiro irin shi. To kama Allah yana kawo su ne ya yi challenging ɗinsu, ya nuna gazawansu da kasawansu. Wannan shi ne. Waɗansu malamai suna cewa Allah yana kawo shi ne ya bar wa kanshi sanin ma'anansu, ya ga za ka yi imani ko ba za ka yi imani ba. Kai in ba an faɗa maka abu dalla-dalla ba, shin za ka yi imani da shi? Domin ilimi Akwai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ce akwai a huwa alladhi anzala alaykal kitaba minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukharu mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Sai akwai warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullum min indi rabbina wa ma yadhakkaru illa ulul albab. To a ayoyin Alqur'ani akwai ilimin da Allah ya kawo wanda Laraba suna fahimtar ma'anan shi daga maganansu kawai. Dama Ƙur'anin an saukar da shi da harshen Larabci, irin abubuwan da suke amfani da su da yanda suke magana. Dama wani abun an san shi kawai, Balarabe waɗansu abubuwan ba sai an fassara musu Ƙur'ani ba, kawai sun san ma'anan shi. Ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'baini wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum ala safarin wa in kuntum marda aw ala safarin. Gashi irin waɗannan ba sai an fassara Balarabe ba. Mu ne jamalun ma sai an fassara mana, bakaratun ma sai an fassara, a ce bakaratun, ta ce saniya, kauni bakaratun saniya, bakaratun saniya. To su Larabawa irin waɗannan kalmomi yawanci abu kaɗan ne ake fassara musu a Ƙur'ani. To akwai abin da mutum ya san shi a ordinary magana, Balarabe ya san shi. Akwai kuma ilimin da an bar wa hamshaƙan malamai, duk karatunka sai ka je gabansu tukuna ka yi irin wannan karatun. To akwai wanda kuma an bar wa Allah sani. Irin waɗannan kenan idan aka ce Allahu a'lamu bi muradihi, alif lam mim, Allah ne kawai ya san ma'anan shi, hamim, Allah ne kawai ya san ma'anan shi. To haka Allah ya rarraba ilimi, wanda za ka iya sanin ɗalibin ilimi, wanda sai ka je gun hamshakan malamai su warware maka, saboda za ka ga kama akwai wata shubuha a ciki. In ba ka yi hankali ba sai ka bawa abun wani irin ma'ana. To akwai wanda kuma da ɗalibin ilimin da malamin gaba ɗaya, har annabi ma sai ya ce Allahu a'alam, an bar wa Allah sani a irin wannan. To waɗansu suna nuna cewa to shin za ka yi imani ko ba za ka yi imani ba? Ka ci ato me yasa na aka ɓoye ma'anan shi? Me yasa aka ce Allah ne kawai ya sani? Kuma an ce littafi ne, wa kulla shay'in fassalnahu tafsila, komai mun yi bayanin shi dalla dalla, ba abun da muka ɓoye a Ƙur'anin nan. To irin su Yasin, me ma'anan ya'un ɗin, me ma'anan sinun, me yasa ake ce Allah an bar masa sani? To sauran da aka bayyana maka ma'anansu, gaya mun abin da ya shafi rayuwanka da ba a yi bayanin shi ba. Gaya mun abin da ya shafi duniyanka da lahiranka da harkokinka na duniya da ba a yi bayanin su ba. Sai ka ƙwallafa rai akan ma'anan ɗaha, sai an bayyana maka su, ko Yasin. Gaya mun rashin sanin su ɗin menene ya rage ka a rayuwar da baka san fatawan shi ba. To shi yasa Allah ya kai haka don ya jarabi imanin waɗansu. Waɗansu a ta dalilin wannan ɗin da ake cewa ba a san ma'anansu ba, ya sa sun ba su yi imanin ba. Allah yana yi ne don ya jaraba. Waɗansu kuma suna ɗan zaƙule-zaƙule, suka ce idan ka auna ayoyin da suke cikin suran, ta'un ɗin nan da ha'un su suka fi yawa, wai a cikin harufan, wai su suka fi yawa, shi yasa aka fara da su. To sauran da ba ambace ba a fara su da irin waɗannan ɗin ba. To a taƙaice the best thing shine abin da ba a taɓa jin annabi ya fassara shi ba, wani sahabi bai taɓa fassara shi ba, magabata ba su taɓa fassara su ba, kowa Allahu a'lam yake cewa, kowa Allahu a'lam. In ka yi laluben, kai laluben, kai yawo, kai yawo, kai shawagi, kai hasashen, ka dawo, kai ma sai ka ƙare a me Allahu a'lam ɗin. So the best thing a ce Allahu a'lam, Allah shine mafi sani. Waɗansu musamman a wannan sunan suna cewa ɗahe ai sunan annabi ne. A cikin sunayen manzon Allah akwai Taha ko? Taha Rasulullah, akwai Mahe. To ai suna cewa kamar Allah ne ya kira shi, kai ɗaha, ɗaha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Wai a sunan annabin aka kira. Kai ɗaha, na'am, ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Allah ce ba mu saukar maka da wannan qur'anin don ka halaka kanka ba. Wai annabin ne ake magana da shi direct, tunda a cikin sunayen manzon Allah akwai ɗaha, amma annabin bai nuna hakan ba, ko ba wani tafsirin magabaci da ya nuna hakan. So the best thing a ce abun da ya fi A fassara shi yadda aka fassara alif lamim, a ce me? Allahu a'lam. Yadda aka fassara hamim, a ce Allahu a'lam. Yadda aka fassara yasin, a ce shi ma taha, Allahu a'lam. Wannan shine mafi alheri. Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya ce yana magana da annabi ne Muhammad sallallahu alaihi wasallama kai tsaye. Dalilin da wannan ayan ta sauka, manzon Allah sallallahu da aka saukar masa alƙur'anin nan, an saukar masa ne ya je ya shiryar da mutane, ya musu wa'azi, domin sun tasan mahalaka. Sun tasan mahalaka, su bar shirka, su bar bauta wa gumaka, su bar haɗa Allah da wani, su zo su riƙe Allah kawai su kuɓuta daga wutan jahannama gobe kiyama. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana jin takaici, yana samun damuwa da rashin jin daɗi, da rashin bacci, da rashin jin daɗin abinci a baki idan ya je wa mutane wa'azi suka ƙaryata shi. Annabi yakan samu damuwa matuƙa, domin shi ya san mutanen nan wuta suka tasamma, halaka suka tasamma. Abin tausayi ne ka ga mutum ya tasamma halaka da wutan jahannama, ka zo kana ƙoƙari ka finciko shi, ka jawo shi, ka tare shi kada ya faɗa, shi kuma yana ture ka sai ya faɗa. To irin wannan abun yana damun manzo Allah. Kun san manzo ne na rahama. Manzo Allah sallallahu yana da tausayin bayinsa. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya Muhammad, bun aiko ka ba face ka zama to rahama ga duniya. To manzon Allah yakan shiga damuwa ƙwarai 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 da gaske idan yayi wa'azi ya ji mutane sun ki karɓa, sun yi zage-zage ma, sun kushe wannan Qur'ani, sun ƙara shirkan ma. To annabi idan ya da gida yakan kasa bacci domin tuna irin halin da mutanen nan, kar su mutu a haka fa, kar su mutu a haka fa. In suka mutu a haka, wani su ya wayi gari yau fa ba rai fa, jahannama zashi. Wannan abun yana damun annabi sallallahu alaihi wasallam. To damuwar takan sa in ya kwanta baya iya bacci, tunani yana masa yawa, damuwa da bakin ciki yana masa yawa, har jinin shi ya riƙa menene hawa, bai iya cin abinci ya ji daɗin shi. To shine Allah yake kiran shi, yake rarrashin shi, yake rarrashin shi, ya ce ya Muhammad, ma anzalna alaikal qur'ana, wallahi wannan qur'anin ba mu saukar maka da shi ba litashqa, domin ya zamanto dalilin halakanka, ya zamanto dalilin halakanka. Ba mu saukar da shi don ya zamanto dalilin halakanka ba ko dalilin shiganka damuwa ba. A'a, illa tazkiratan, mu dai mun saukar maka da shi don kawai kai wa'azantar da mutane, kai wa mutane wa'azi. Liman yakhsha, masu tsoron Allah su za su karɓa. Wanda kaga sun yi rejecting, sun ƙi karɓa, sun ƙi su yi imani, ƙyale su kawai. Masu tsoron Allah za su karɓa, za su yi imani da shi, za su yadda da shi, za su yi aiki da shi. Amma kada ka damu kwata-kwata wai don sun ƙi karɓa, waɗanda ba su da rabo a lahira sun ƙi yin imani da shi, wallahi kar ka damu. A can gaba ma a suratul kahfi Allah ya faɗa manzo Allah, fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadith asafa. Fala'allaka bakhi'un nafsaka, ya Muhammad, kana dab da ka halakar da kanka fa, in lam yu'minu bi hadha alhadisi, saboda sun ki su yi imani da wannan alqur'ani, asafan, saboda bakin ciki. Kar ka damu, naka ka isar ne kawai, ka bar ni da su. Shiriyan kowa yana hannuna. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Baka isa ka shiryar da wanda kake so ba ya Muhammad. Allah shine mai shiryar da wanda yake so. Naka kawai ka yi delivering, ka isar da sako kai, ka bar ni da su kawai, ka bar ni da su. Illa tazkiratan liman yakhsha, sai dai wa'azi ne, faɗakarwa ne, gargaɗi ne ga masu tsoron Allah. Masu tsoron Allah za ka ga kana yi za su karɓa. To ka ƙyale marasa tsoron Allah su je, kada rashin imanin su ya dame ka. Tanzilan, wannan ƙur'anin da muka saukar maka kake wa'azi da shi ya Muhammad, an saukar da shi ne mimman khalaqal arda, daga mahaliccin sammai, was samawati, da kasai da sammai, Al'ula, maɗaukaka. Wato bi ma'ana Allah da ya halicci ƙasai bakwai ya shimfiɗa su, ya halicci sammai bakwai ya ɗaukaka su can sama, shi ya saukar da wannan ƙur'ani. So wannan kamar rejoinder ne, raddi ne ga masu cewa Annabi Muhammadu shi ya rubuta ƙur'ani, eh? Ko kuma wai wani mutum ne yake koya manzon Allah ƙur'ani yake dictating masa, ko kuma aljanu ne suke dictating Annabi yake rubutawa. To Allah ya ɓata wannan ƙaryar, ya ce tanzilan, saukakke ne shi wannan alƙur'anin, mimman khalaqal arda, daga wanda ya halicci ƙasai bakwai ɗin nan ya shimfiɗa su, was samawati, da wani mahaliccin sammai bakwai ɗin nan ya ɗaukaka su can sama da mu. Duk tsayinka ba za ka ce ka yi karo da sama ba, ko kanka ya taɓo sama ba, babu. Allah ya ɗaukaka su can sama. Jirgi sai ya shiga ya yi tafiya iya tafiyan shi, ya kai limit ɗin shi kawai ya dawo. 40 abuna thousand feet ko 30,000 feet ko kuma 36 abin na kai a ce maka iya ɗaga wanda zai kira. A harba rocket ma ya je ya dawo. Allah ya ɗaukaka saman can ɗaukakawa. A hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tazaran ƙasa da sama ta ɗaya haka tafiyan shekara 500 ne. Kaga ba ƙaramin ɗaukaka sammai aka yi ba. Sannan kuma Ar-Rahman, wanda ya saukar da su, wanda ya wannan halittan, ya halicci sammai ƙasa bakwai ɗin nan, ya halicci ƙasai bakwai ɗin nan, ya ɗaukaka su, shine Ar-Rahman, shine Allah nan mai rahama. Daga can yake aiko da duk wata rahamarsa, shine duk wata rahama take hannunsa. Shi kuma alal arshi stawa, ya zaɓi daidaito ne akan al'arshi. Allah ya daidaita akan al'arshin shi. Al'arshi yana can bayan sama, sammai bakwai, can ka tafi, can sai wani ruwa teku, can ka tafi sai me, sai a kursiyun Allah, sai can ka al'arshin shi inda Allah ya daidaita, ya zaɓa ya yi settling, ya daidaita a wajen. Amma ba daidaito irin zamana akan kujera ba fa, ko yanda basarake yake zama akan karagan mulki ya zauna ya naɗe ƙafa yana gana da mutane. A'a, shi Allah al'arshin shi baya taɓa Allah yanda kujera take taɓa mutum in ya zauna a kanta. Yanzu wannan kujeran ni na zauna a kanta, tana taɓa ni ina taɓa ta, na dogara a kanta, ko ba haka ba? To yanda Allah shi ya daidaita akan al'arshinsa ba irin daidaiton mutum ba ne mai zama akan kujera, kujeran ta manne a jikin shi tana taɓa shi, shi ma ya zauna tana ɗaukan shi, yanda da za ta karye za ka ga mutum ya faɗi. A'a, ya yi satil a can sama ɗin ne biduni mamasatin, ba tare da suna taɓa juna ba. Ba tare da suna taɓa juna ba. Za ka iya cewa ai ina zaune a Abuja, a kanta kake zaune tana taɓa ka kana taɓa ta? Dukkan Abuja ne aka tattaro sai ka zauna a kai? Na'am? Nan ba haka ba ne, ina fata an gane ko? To wannan dai fala tadribu lillahi al-amthal laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Babu wani abin da ake buga misali da Allah da shi, amma a gaya maka shi Allah yayi satilin akan al'arshi amma ba tare da suna taɓa juna ba. Kuma ba wai al'arshin ba ne yake ɗauke da Allah yanda kujeran nan take ɗauke da ni, yanda da ƙafa ɗaya za ta kare za ka ga haina tun tsira na faɗi. Ba haka, saboda dukkan nauyina da force ɗina yana kan kujeran. Ba haka ba ne shi daidaiton Allah. Daidaito ne da ya dace da girmansa da izzanta da zalalansa da zatinsa wanda ba a taɓa ganin shi ba, ba mai ba da misali. Amma mun yi imani tunda ya ce ya daidaita, ya daidaita ɗin kawai. Allah Ubangiji ya sa mu dace. To, wai a nuna maka Allah yana can sama da sammai bakwai, sama da al'arshi, sama da can babu wani abu sama da shi, amma duk da haka lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, controlling ɗin abin da ke cikin sammai bakwai ɗin nan, wa ma fil ardi, da abin da ke cikin ƙasai bakwai ɗin nan can ƙarƙashin ƙasa ta bakwai, wa ma bainahuma, da abin da yake in between tsakanin doron ƙasa da sararin samaniya da abin da ke rayuwa a tsakaninsu, gaba ɗaya suna ƙarƙashin kulawar Allah ne. Shi ke sarrafa su, shi ke tafiyar da harkokinsu, shi ke gudanar da su kawai.
Ba mai taimakawa Allah subhanahu ta'ala, shi kaɗai yake yi kawai, yake tafiyar da su. A nuna maka duk da distance ɗin da Allah ya ce can yake ya daidaita a saman al'arshi, saman da babu wani abu sama da shi, amma abin da ke can cikin ƙarƙashin ƙasa ta bakwai kuma dukkansu suna ƙarƙashin kulawar Allah ne da tafiyar da Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wata halitta da ka gani da abin da ke kuma rayuwa a tsakanin doron ƙasa da ita sama ɗin nan ta ɗaya, dukka abin da ke tsakani, wani ƙwaro, wani kiyashi, duk wani abin da kake gani da bishiya da ciyawa da ganye mai, dukkansu Allah ya san da su, kuma shi yake tafiyar da su, shi yake tafiyar da harkansu. Wa ma bainahuma, da abin da ke cikin sama da ƙasa, wa ma tahta thara, da abin da ke ƙarƙashin ƙasai can na ma'adinai, da duk wata halitta da take ciki. Allah ya san ma'adinan da suke ƙarƙashin ƙasa, nau'insu kala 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 da yawansu da mene, da wanda ake haƙa da wanda ake cira, duk Allah Maɗaukakin sarki ya san da su, da duk wani ƙwaro da wata halitta. Wani sai Allah da ikonsa sai kana tona rijiya ka yi zurfi a ƙafa nawa, ƙafa 10, kana fasa wani gohe kaga wani ɗan ƙwaro ya fito. Dafa duk ƙasan abun ne a ciki, ta kuma tana rayuwa ƙulƙul. Ina take shekan iska, mai take sha, mai take ci, Allahu alam. Kai dai kana tono ne ka ganta kawai. Wani faskarin itacen ma in kana faskare he ka fassa, ka faskara, ka ɓare shi, he ka ga wata halitta a ciki. Ta ina ta shiga, me take ci, ya ake take numfashi, duk Allah ya san da ita a wannan wajen, duk Allah ya san da ita. Subhanallah. Ka samu dabino a mulmule, sai ka fasa shi ka samu ‘yan ƙwari a ciki, suna rayuwansu tsaf, suna sheƙi kawai, sun ƙoshi kawai daga rahamar Allah. Wani sa'i sai ka fasa addu'a sai ka samu wani ƙwaro a can ciki, ta ina ya shiga, kuma ba huji. Duka wannan aikin Allah ne subhanahu wa ta'ala. Duk da cewa ga inda Allah ya yi satilin can kan al'arshi, saman da babu wani abu sama da Allah ɗin, amma duk da haka wa in tajahar bil qawli, duk maganan da za ka yi a bayyane a nan yana jinka daga can ɗin, yana jinka. Wa in tajahar bil qawli, idan kana magana ka bayyana magana ko ka furta wata kalma a bayyane, Allah ɗin yana ji. Fa innahu ya'lamu, yana sane da abin da kake faɗa, yana jinka kuma. Ya'lamu sirra, ya san abin da mutum biyu suke zama can gefe suna sirrantawa ba sa so a ji. Ganawa da ake, kaga wani ya ja wani sun koma can suna sirri, ko kaga waɗansu mutum sun shiga wani ɗaki suna sirri ba mai ji. To asirra shine wanda abin da waɗansu mutane two parties and above suke tattaunawa a ɓoye ba ji, suna ƙasa-ƙasa da murya. Allah ce shi ma ina jin shi. Wa akhfa, da abin da kake ɓoyewa a can cikin zuciyanka, abin da zuciyanka take whispering maka, take menene, maganan zuci ko? Yau maganan zuci ma Allah yana ji. To ga mu inda zaka ɓoye ka ce ka furta wata kalma da Allah bai ji ta ba, ko kun ɓoye kuna wani kulle-kulle na meeting da ba da Allah bai ji ba. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum. Allah ce ba inda mutum uku za su je su ɓuya wai suna sirri face Allah ne na huɗu a wajen. Wala khamsatin illa huwa sadisuhum. In ku biyar ne, Allah shine na shidan ku. Wala adna min zalika, ko ƙasa da uku ɗin nan, wala akthara, ko sama da shida ɗin nan, illa huwa ma'ahum, face Allah yana tare da su aina ma kanu, a duk inda suka shiga. Sai ce innahu alimun, innahu a sabi'un alim. Kaga hai Allah ya nuna maka cewa ba wai da zatin shi ba ne, da zatin shi ke zo ya zauna ta, a'a, yana sane da ku, yana jin ku da iliminsa. Iliminsa ne a duk inda kuka je, iliminsa da saninsa yana wajen. Ba wai shi ba ne in person shi Allah din yake taso ya zamanto na ukun ku in ku huɗu ne. A'a, iliminsa yana nan da jinsa, yana ji yana gani. Allahu mai irin wannan sifan, mahalicin sammai bakwai ɗin nan da ɗaukaka su, mahalicin ƙasai bakwai, wanda ya saukar da alƙur'anin nan, Wanda mamallakin sammai da ƙasai da abin da ke cikinsu da abin da ke tsakaninsu nan, masanin abin da kake faɗa a bayyane da abin da ake faɗa a sirrance da masanin abin da zuciyanka ke rayawa, shine Allahu. Masanin waɗannan abubuwa duk waɗannan, mai irin wannan sifan shine kawai waye? Allahu. Shine Allahu. Tunda shine fa, to ka san la ilaha illa huwa, babu wanda ya fi cancanta kenan a bautata masa sai shi. Wannan sifofi da attribute nashi ɗin da irin waɗannan abubuwa da aka faɗa ya cancanta a ce shi kaɗai ya dace a bautatawa. Domin duk wanda ka ɗauko ba mai irin wannan sifofin. Ɗauko gunkin da kake bautawa, shi aina ya daidaita? Gunkin aina ya daidaita? A ɗakinka kawai inda kake bauta mai, ko a nan cikin anguwa nan yake. Gaya mun, yana jin abin da ke cikin sammai da kasai da abin da kake furtawa da abin da wasu ke ganawa da zancen zucinka duka ya sani? Ya aka Annabi Ibrahim ya zo ya sassare su? Har zuciyansa ta faɗa mai ya je ya kakkarya su ya sassare su, ba su sani ba. Me yasa ba su tarwatse suka gudu ba? Kafin ya zo duk sun gudu, tunda su alloli ne sun san manufan shi. Faja'alahum juzazan, tarwatsa su ya daddatse su ya sassare su kawai ya tafi. Da sun san manufan Annabi Ibrahim a zuciyan shi, maganan zuciyan shi, abun da yake ɓoye da shi a zuciya, ai da ba su tsaya aka sassare su ba haka. Da sun ɗau mataki, in ma da allolin gasken ne, da ya su ɗauran Annabi Ibrahim a nan, da ya su ɗauran shi. Akwai da suka yi challenging Allah, ai Fir'auna Allah ya ɗauran shi, Hamana ma Allah ya ɗauran shi, haka dukkansu. Amma za ka ga ba sa amfanarwa, ba sa cutarwa. To shi wannan Allah ɗin, lahul asma'ul husna, yana da sunaye cikakku kammalallu, sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Mun ce yana daga cikin babin tauhidi, babin aƙida, akwai wani ɓangare na babin aƙida wanda ya jibinci sunayen Allah da sifofinsa. Mun san a ɓangaren babin tauhidi na kaɗaita Allah, akwai tauhidin rububiyya ko tauhidin kaɗaita Allah da ayyukansa. Ka kaɗaita Allah da ayyukansa, kada ka yadda ka ɗauko wani mutum ka shigo da shi ka ce shi ma yana iya yin ayyuka iri waɗanda Allah yake yi. Saukar da ruwa aikin waye ne? To kada ka yadda a zuciyanka ka riƙa ji akwai mai irin wannan aikin, ko Allah bai saukar mana da ruwan sama ba, akwai wanda za ku samu ya saukar. Kada ka yadda, wannan shirka ne. Wa yake kawo dare ya kawo rana? Idan ya bar su bai kawo su ba fa? Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykumul layla sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bi diya'in afala tasma'un. Allah ce idan na ga dama na barku da daddare a cikin duhun dare, na ƙi in wayar da gari har abada, na barku a duhu, Allah yana ƙalubalanta ku gaya mun Allah da zai wayar muku da garin. Allah ce afala tasma'un, ba kwa ji ne? Afala tasma'un, ba kwa ji ne? Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyamah. Allah ya ce ka gaya musu ya Muhammad, idan ni Allah na barku a tsakiyar yini, irin daidai ƙarfe 12 ɗin nan, na riƙe, na ƙiya matsa, na ƙi in kawo dare, na barku har abada a cikin yini kawai, cikin rana, ka gaya musu wa ya isa bayan Allah ya kawo muku daren da har za ku kwanta ku yi bacci a ciki ku huta. Afala tubsirun, ba kwa gani ne? To min rahmatihi, yana daga cikin rahamata da tausayina a gare ku, ya lalakumul laila wan nahara litaskunu fihi wa litabtagu min fadli. Na sanya muku dare da yini domin ku riƙa neman abincinku da rana, kuna zuwa buga-buga, kuna dawowa da daddare kuma in kawo muku duhu, ku kwanta ku yi bacci ku huta gajiya. Rahama ta ce, in ji Allah. Ɗayan kawai ku zauna har abada. Wa ya isa? Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghauran faman ya'tikum bima'in ma'in. Idan na riƙe ruwan sama, ruwan ƙasa kuma na ture shi can yanda duk yanda kuka tona bohol ba zai taɓo ruwan ba, wani Allah ne bayan ni ya isa ya ɗago muku da ruwan Ya kawo shi daidai daidai, kuna tonawa fit 6 kawai ya ga ruwa, kafa 6 ya ga ruwa. Wa ya isa ya kawo muku ruwa in na riƙe? To wannan shine ka kaɗaita Allah a wajen ayyukansa na rububiya. Rububiya shine ayyukan da Allah yake wanda ba wanda iya yin irinsu sai Allah. Kada ka yadda ka yi involving ɗan adam a ciki. In ka yi involving ɗan adam, ka shigo da ɗan adam, to ka yi associating wani ga Allah, ka haɗa Allah da wani kenan, abokin tarayya wanda suke daidai, yana ayyuka irin na Allah. So ko Allah bai yi ba, mu dai mu wadata da wannan, babu shi. Sai tauhidul uluhiyya, tauhidin da bawa zai riƙa bauta wa Allah shi kadai, kai kuma kai ne kake sallah, kake zakka, kana tura su direct to Allah, kada ka yi diverting nasu, ka kau da su dama ko hagu, Allah kawai kake tura. Can Allah ne ya maka aiki, yanzu kuma kai bawa kai kake aiki, kana tura ga Allah na godiya da bauta masa. Shine tauhidul uluhiyya. Sai tauhidul asma'i was sifat, tauhidin sanin sunayen Allah da sifofinsa. Ka san Allah yana da sunayen multiple, suna da yawa sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. A iya wanda muka sani muke ƙirga nan kaɗan kaɗan kusa da mu su ne 99 ko? Wanda za ka ga an buga kalanda 99 names of Allah. Allahu Ar-Rahmanu Ar-Rahimu Al-Maliku Al-Quddusu As-Salamu Al-Mu'minu Al-Muhaiminu Al-Azizu Al-Jabbaru Al-Mutakabbiru, ga sunan ga sunan ga sunan har ka je ƙarshe. To waɗannan sunayen akwai wanda suka zo a hadisai da yawa da babu su a cikin 99 names ɗin nan. Babu su. Manzo Allah an ji yana roƙon Allah da su. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Sunayen Allah da yawa. Allah ya nuna sunayen shi waɗannan da ya kawo 99 names kawai. An bi diddigi ne cikin Ƙur'ani aka zaro su kawai aka yi ta rubuta su. Amma sunayen Allah ba sa ƙirguwa. Walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah. Da za a ce duk wata bishiya da take doron ƙasar na a feke ta ta zamanto gamba, abin rubutu irin na allo ɗin nan, dukkan tekunan duniyan na a buɗa su su zamanto teku ɗaya, sannan a mai da su zuwa ga tawada, a riƙa ɗaukan wannan ana rubuta sunayen Allah har bishiyoyin nan su ƙare, gamban nan su ƙare na yawan bishiyoyin nan, har wannan tawadan da yake na tekuna ne gaba ɗaya ƙare, ba a gama rubuta sunayen Allah ba. Saboda haka suna da yawa, suna da yawa sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda na saba faɗa dai, Allah ya ce shi Allah lahul asma'ul husna. Me yasa Allah ya ce yana da sunaye mafiya kyawu? Mafiya kyawu. Idan al-asma'ul husna shine sunayen Allah cikakku ne, kammalallu ne, wanda ba su da farko, sannan kuma ba su da me? Ba su da ƙarshe. Sunayen Allah kenan. Babu wani zamanin da ana cewa Allah yanzu Allah, to babu wani zamanin da aka taɓa yi Allah yana nan ba a kiran shi Allah, sai daga baya aka raɗa mai sunan. Sannan nan gaba kuma sunan Allah zai ɓace saboda Allah shi ma baya nan, ya ɓace. Ba a taɓa yin wannan ba, ba za a yi shi ba. Babu wani zamani a can baya da aka samu Allah ba almaliku ba ne, daga baya ne ya samu mulkin sai aka kira shi almaliku. Sannan nan gaba kuma za a yi wani zamani da mulkin Allah zai kuɓuce masa, sai sunan almaliku ɗin ya gushe saboda mulkin ya tafi. Shi ma Allah ɗin almaliku ɗin nan baya nan yanzu, shi ma ya ƙare. A yi wani zamani da an rasa Allah da ake kira almaliku, babu shi, ba a taɓa yi ba. Babu wani zamani da aka taɓa yi a can baya da babu Allahn barantana a ce masa alhayyu. Daga baya ne da ya samu ya zaman rayayye sai aka kira shi alhayyu. Nan gaba kuma zai mutu, alhayyu alhayatu ɗin babu yanzu, babu rayuwan, ba a taɓa yi ba. Babu zamanin da ya gushe da aka samu Allah bayi da ilimi, daga baya ne ya samu ilimin. Nan gaba kuma yau da gobe ilimin zai gushe, idan ya mutu baya nan ilimin ya tafi. Ko ai wani zamani da aka yi Allah baya ji, daga baya ya fara ji ko ya fara gani, nan gaba kuma ganin zai gushe ko jin zai gushe. Ba a taɓa yi ba ko ba za a yi ba. Daga cikin sunayen Allah Ar-Razzaqu, mai menene? Mai azirtawa.
Ba taɓa wani zamanin da aka same shi ba arrazzaku ɗin ba, kuma nan gaba za a rasa arzikin a daina kiran shi arrazzaku, ba a taɓa yi ba. To wannan shine ma'anan asma'ullahil husna, sunayen Allah kyawawa. Kyawawa bi ma'ana cikakkun da babu tawaya a farkonsu, ba za a yi samu tawaya a cikinsu a nan gaba ba. Wannan ɗaya kenan da ya ba da ma'anan alhusna. Na biyu, dalilin da yasa aka kira sunayen Allah kyawawa ne alhusna, ai albalighati min alhusni muntahahu, wanda kyawunsu ya kai matuƙa matuƙa, makura makura. Duk sunan Allah inda yake to yana containing attribute na wannan sunan, yana ɗauke da sifan wannan sunan. Ina fata inda Allah ya ce wa kanshi Allahu, me Allahu? Abin bauta. To za ka ga ya cancanta a bautata mai ɗin, ba wai ƙarya ba ne, ba wai ya yi bearing sunan ba ne ba tare da attribute, sifan sunan ba. Duk any noun na Allah ɗin yana ɗauke da attribute ɗin wannan noun ɗin. Da Allah ya ce mana shi arrazzaku ne, mai me kenan? To za ka samu yana da arzikin, ba wai bayi da shi ba ne. Ba irinmu ba ne kawai a sa maka mai kuɗi baka da kuɗin. Kaga mai kuɗi sunan kawai kake bearing. Mai kuɗi, na'am. Mai kuɗi, ina ka je? Kasuwa na je. Mai kuɗi, ina za ka? Makaranta za ni. Mai kuɗi, zo in ɗauke ka. Mai kuɗi, duk inda aka kira mai kuɗi kana abin nan ce to ɗan bani na acaɓa mana. Ah, mai kuɗi guda kuma kana roƙon na acaɓa na keke napep? An ka daɗe da Allah ɗan taimaka mun da na haya, school fees ɗina ne sun gaza. Haba mai kuɗi. Ha, mai kuɗi ne fa kai. Ce da Allah bar wannan sunan kawai, ni dai an sawa kai nake. To kaga ana so a nuna maka mai kuɗi a nan da yake amsa wannan sunan, shi sunan shi ba husna ba ne, ba husna ba ne, sunan shi ba cikakke ba ne. Me yasa ba cikakke ba? Maybe an yi waɗansu shekaru 100 years ago mai kuɗin baya in existence, baya nan, ba a ma san da shi ba. Hal ata minal alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkuran. An yi wani zamani da ba a yi shi ma ba, balle a san wani mai kuɗi. To kaga akwai tawaya a sunan shi na. Daga baya an san date da shekaran da aka haife shi har aka sa masa mai kuɗin. To shi Allah ba mai ce maka ga wani ranan da aka sa mai suna, babu. To mai kuɗi, sannan nan gaba kuma za a rasa mai kuɗi. Ina mai kuɗi? Allahu akbar, Allahu akbar. Yau shekaran mai kuɗi 2 da rasuwa ai. An yi wani zamani da baya nan, daga baya ne ya samu. Yanzu za a yi wani zamani a nan gaba da za a rasa mai kuɗi. To sunan shi gaba ɗaya bai zamanto asma'ul husna ba irin na Allah. Shi na Allah bai da farko kuma bai da ƙarshe, bai gushewa na Allah. Sannan dalilin da ya sa ya hana na mai kuɗi ya zamanto cikakken suna alhusna, sunan kawai yake bearing kuma babu, bai ɗauke da me attribute sunan, sifan sunan. Mai kuɗi ne amma bila kuɗi, mai kuɗi ne amma ba tare da kuɗin ba. To shi Allah baya sawa, Allah baya kiran kanshi da suna face sai ka samu yana ɗauke da ma'anan sunan. Idan ya ce shi almaliku ne, mai mulki, to za ka samu yana da mulkin, kuma mulkin nasa ya haɗa da sammai bakwai da ƙasai bakwai da abin da ke tsakaninsu. Da duk wani mai da'awa mutum mai mulki ne, sarki ne, za ka samu Allah ne kuma yake mallakan shi, mamallakin shi ne. Lallai Allah yana da mulkin. Idan Allah ya ce arrazzaqu, sunan shi arrazzaqu, to za ka ga lallai yana da arzikin. Tun ran da ya halicci sammai da ƙasai ake ci daga arzikin Allah, har yanzu bai ƙare ba, har yanzu bai ƙare ba. Sai dai store ɗinka ya ƙare, amma ba wai abin da ke hannun Allah ba ne ya ƙare, a'a, abin da ke hannunka ne ya ƙare. Dama Allah ya ce ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baƙin. Abin da ke hannunku na iya ƙarewa, amma banda abin da ke hannun Allah, shi baya iya ƙarewa. Ina fata an gane ko? Za a iya samun cikin mutane Sadiq ko? Me Sadiq? Mai gaskiya. To yana bearing ɗin sunan kawai, amma maƙaryaci a layinsu, maƙaryaci a layinsu ko a anguwa babu irin shi.
To kaga yana biyarin sunan ne kai, amma babu attribute na sunan, sifan sunan. Ina fata an gane ko? To ta inda sunayen mutane suke da naƙasa, suke da naƙasa. Shi ma Sadiq an yi zamanin da babu shi, za a yi wani zamani da za a rasa shi. Sannan kuma sunan shi Sadiq ba dole ba ne ka same shi mai gaskiya. Ba wanda ake gudun maganan shi ma irin shi a layinsu, saboda tsaban zunzurutun ƙarya da shaiɗan ya yassare masa. Ina fata an gane. Za a iya samun Aminu. Me Aminu? Amintacce, mai amana. Wataƙila ka samu cikin bandit ma akwai Aminu, ko cikin yan kidnapper. Baka aminta ba a wajen shi kawai. Jininka bai aminta ba, dukiyanka bai aminta ba. To amma Aminu fa sunan shi. To amma Allah ba haka ba ne. Ina fata an gane ko? To wannan a wajen sunayen Allah. Sai a wajen sifofin Allah, Allah ya sanya wa kanshi shi basirun ne, mai menene? Mai gani. Akwai wani zamanin da ya wuce da za a ce da Allah baya gani, daga baya yake gani? A'a. Nan gaba za a ce an rasa Allah, an rasa ganin shi? A'a. To ɗan adam shi kuma akwai inda ganin Allah wani abun da zai ɓuyan maganin Allah? Babu. Wai ka ɓuya bayan dutse, ka ɓuya ƙarƙashin ƙasa kana wani abu ko underground, akwai inda za ka shiga ka ɓuyan maganin Allah? To shine. To saboda ganin Allah cikakke ne, asma'ul husna ne. Yes. Ba a taɓa yin zamanin da babu ganin ba, ko ba za a yi zamanin da za a ci a rasa ganin ba. Sannan ganin shi ba abin da ke hajabe ganin Allah. Ko ina ganin Allah yana penetrating ya gani. Yana can akan al'arshi, amma ganin shi yana huda sabbai bakwai, ya huda ƙasai bakwai, ya ga abin da ke ƙarƙashin ƙasa ta bakwai. Ba abin da ke ɓuyan ma Allah. Ba abin da ke ɓuyan ma Allah. To Allah kenan. Sai ya ce shi ma ɗan adam yana gani yana ji. Na'am. Walaqad khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtali faj'alnahu sami'an basira. Allah ce mun halicci ɗan adam mun sanya shi mai ji ne mai gani ne. Shi ma Allah ya ce wa kana Allahu sami'an, shi ma Allah yana ji yana gani. To ka ɗauko ganin Allah da jin Allah, ka ɗauko ganin ɗan adam da jin ɗan adam. Wannan ɗan yadin gashi nan yanzu yana hana ka ganin abin da ke aljuhuna yanzu. Me aljuhuna? Na'am? Na'am? Allah saka da alheri. Wani sai kana iya manta ma ai. Ko ka ɗan ba da canji ma baka ka manta ma. Wani sa'i sai ka yi haka za ka sayi abu ya ka tuna maka bar su a gida ai. To ka gani? To ka ga ganinka na ƙasashe ne. Wanda yake bayan bangon nan baka gani shi. Yanzu daga nan ka hango gidanka ka ga ɗakin ka waye shiga baka gani. Duk waɗannan abubuwan sun hajjabe. To kaga ganinka da ƙasashe ne. Ai wani zamani kafin a haife ka babu gani. Sannan nan gaba za ka mutu babu gani. Kafin ka mutu maganin mana iya ɗaukewa, wani ƙwaro ya shiga idon a ce daga nan ka daina gani. Kaga komai naka na ƙasa ne, amma banda na Allah. To shi yasa in kun ji an ce asma'ullahil husna, sunayen Allah, ba wai kyawawan kawai ake nufi ba, a'a, ma'anan abin da ya mai da su kyawawan su ne waɗannan abubuwan da na lissafa. Ina fata an gane ko? A wata aya a ce Allah ce fad'uhu biha, ku riƙa kiran Allah da su in za ku yi addu'a. Ku riƙa kiran Allah da su. In arziki ne kake so, ka riƙa ce ya razzaku, ya razzaku, ya razzaku, ya razzaku, ya razzaku. Yawa, idan mulki kake so, ka cika ce ya maliku, ya maliku, ya maliku, ya maliku, ya maliku. Idan scholarship ka samu ko ka samu admission a university, ka ce ya alimu, ya alimu, ya alimu, ya alimu, allimni. Ya masani, ya masani, ya masani, a sanar da ni. Ya mai arziki, ya mai arziki, ya mai arziki, ya mai arziki, na buɗe kiosk. Allah a ɗaga ni daga nan ya koma supermarket. Ina fata an gane ko? To he ka zaɓi sunayen da ya dace da irin buƙatarka da halin da kake ciki. Baka da lafiya kana gadon asibiti, ya shafi'u, ya shafi'u, ya shafi'u, ya shafi'u. Yan sanda sun sa ka a gaba bayan kanta, ya rahmanu, ya rahmanu, ya rahimu, ya rahmanu, ya rahimu. A raba da kulkin nan. Ka san wajen da ya dace ne, wajen da ake buƙatar rahama ne. To he ka riƙa kina da, kar ka ce ya razzaku, ba arziki kake nema, ka fita tukuna. Ka fita tukuna, Sai a je neman arzikin, amma ya Razzaku kana bayan kanta ko ya Maliku? Eh? Ina fata an gane. To sai ka nemo, shi yasa sunayen Allah suke da menene? Suke da yawa, saboda bukatun jama'a suna da yawa. Sai ya dace duk wata buƙata sai ka samu sunan Allah da ya dace ka riƙa wuridi da shi, ka riƙa wuridi da shi, kana maimaitawa, kana maimaitawa abin da ka sa a gaba din. Ina fata an gane. Yaƙi za mu je mu yi ɗamara, za mu je jihadi, ya ƙawiyu ko ya jabbaru, ya matinu, ya nasiral mu'minin, ya na mu riƙa kiran ƙarfin Allah da ikon Allah da ƙuduran Allah a wannan lokacin. Ba za ka ce ya razzaku ba, ka nemi mai a wajen. Ana cikin yanayi na jihadi, kana neman kuɗi, ka fasa jihadin kawai ka tafi can. In ka shiga kasuwa kuma gaba ɗaya wajen business, sai ya razzaku ya riƙa tashi, atina kawai, atina kawai, atina, aji yana tashi. To shi yasa malamai suka ce hikiman da yasa sunayen Allah suke da yawa kenan. Ina fata an gane. Allah Ubangiji ya sa mu dace.
آمين.
Na'am.
وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى.
Na'am. Allah nan ya koma kissan Annabi Musa alaihi salam da yake so ya kissanta wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da yake Annabi sallallahu alaihi Annabi Muhammadu shine annabi na ƙarshe, shine na ƙarshen zamani gaba ɗaya, na ƙarshen duniyan nan. To wani sa'in akan kissanto masa kissoshin annabawan da suka wuce gaban shi, domin a nuna masa yadda suka yi gwagwarmaya da mabiyansu, saboda shi ma ya yi ready, ya zauna a shiri, wataƙila zai tari irin waɗannan challenges na mutanensa. Sai a kawo masa kissan magabatansa, a nuna ai ga wannan ma ga irin gwagwarmayan da yi, wannan ma annabin ga irin gwagwarmayan da yi, saboda annabi ya riƙa samun ɗan sauƙi idan ya gamu da wani cin zarafi daga mutanensa, sai ya tuna ai su ma magabatan shi sun haɗu da irin wannan, so don an masa me, an yi ma yayunsa, an yi wa magabatansa. Ina fata an gane. Wani sa'i kuma za a nuna masa don in case wataƙila a masa irin wannan wautan da waɗancan suka yi wa annabinsu. To annabi dai zai zauna a cikin shiri ko ta kwana, ya sani. Ka san abu ya zo maka akan ka san zai zo yana da sauƙi. Ka san zai zo yana da sauƙi. Shi yasa nike gaya muku wani abu. Mutumin da ya karanta hadisan manzan Allah
sallallahu alaihi wasallam,
ya karanta alamun tashin kiyama A to Z, abin da manzon Allah ya faɗa ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, kaza zai faru, kaza zai biyo bayan shi, kaza zai biyo bayan shi, kaza zai biyo bayan shi, har ranar da za a yi tashin alkiyama. Fitina iri kaza za ta ɓarke, iri kaza za ta ɓarke, zubar da jini zai ɓarke, halaka dukiya zai ɓarke, kaza da kaza da kaza da kaza. Ina fata an gane ko? Shaye-shayen giya za su bayyana, a mai da su yadda ake shan ruwa ba tsoro ba kunya a ko'ina, yadda ake shan nono a sha kunu a me, haka za a sha giya. Zinaci-zinaci za su bayyana ƙarara ga sunan. To wani sa'i wani abin da yake faruwa yanzu ɗin nan na kashe-kashe da zubar da jini, wallahi tallahi wanda ya karanta hadisan nan ya san za su faru, ba wanda isa ya tare su. Saboda in ba su faru ba, annabi bai zamanto as-sadiqul masduq ba kenan. Yana daga cikin mu'ujiza, miracles da aka gaya manzon Allah. Ya zauna aka nuna masa, yana zaune aka nuna masa abin da zai faru daga lokacin shi har ranar tashin kiyama, har tsayuwa a filin hisabi, sai da manzon Allah ya kawo mana yanda za a tsaya da yanda za a ɗau, da za a hau siraɗi, da yanda za a auna abubuwa a skeli. Manzon Allah ya ce kamar yana kallon abubuwa on TV screen, kuma dukkansu ya faɗe su a hadishansu.
Hadisai, ka je Kitabul Fitan, chapter ne na fitintinun da za su faru kafin tashin alkiyama. Chapter ne a cikin Buhari, Kitabul Fitan wal Malahim, da musibu da kashe-kashe, fada akan dukiya, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsaban son dukiya, mutum ya kashe baban shi, da cin amana da za su faru. Haka duk wanda ya karanta waɗannan abubuwan, ina gaya muku, ina gaya muku, in dai ɗalibin ilimi ne ko malami ne, wallahi wallahi ya san za su faru. Da ya ga wani zai ce ga fassaran hadisin nan, da ya ga wani abun zai ce, oh, iko Allah, fassaran hadisin nan ya bayyana. Kawai abin da zai baka mamaki, ikon Allah, ashe zan ga wannan abun ina raye, amma faruwan shi kan dole ne. Wallahi duk tsarin mai tsari, duk tsarin soja, duk tsarin wani shugaba, duk tsarin waɗansu ƙwararru da za a ɗauko, wallahi ba su isa su ture waɗannan abubuwan ba. Zamaninsu ne ya zo kawai. Manzo Allah ya ce kuma zai faru, kuma prayo menene tashin alkiyama za su faru. Shaye-shayen giyan da ai a ɓoye ake, da a ɓoye ake. Yanzu ko ƴaƴan musulmai da suke bayyana a TikTok, ba kwa jin mamaki? Na'am, yarinya da in ta ga mutum a nan, sirikinta, daga can za ta canja hanya ta zaga ta Kamrot ɗin nan, ta ɓulla ta Dagel ta yi nan, saboda ta ga sirikanta a can. Kana mata magana tana kallon haka, kana ta nan gefen tana sunkuye. Yanzu ba a ganin abun ya canja, kana mamaki. Yar Bahaushiya, jikar Bahaushiya a nan yar arewa wai take wannan. Eh, time ɗinsu ne ya zo kawai, time ɗinsu ne zo. Time ɗin salihai ya zo ya wuce, annabawa ya zo ya wuce, shahidai sun zo ya wuce, time ɗin ashararai ya zo ya wuce, time ɗin masu zubar da jini kawai haka siddan ba gaira ba dalilin, ka yanka mutum, da za a tambaye ka me ya maka, ka ce wallahi ban ma taɓa ganin shi ba. To me yasa ka yi? Time ɗinsu ne, kowa da era ɗin shi da time ɗin shi. Amma wallahi wanda ya karatu duk zai san su, duk zai san su, ko ba abin da zai canja su. Haka lokacin da aka samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, time ɗin zaman lafiyan ne, duk mai son ta da zaune tsayin ba zai karɓu ba a lokacin. An yi shi, wannan ma time ɗin shi ne. Wallahi kowa ya sani, kowa ya sani. Sai dai za a yi addu'an Allah ya kawo sauƙi, ba dai ya hana ba, domin time ne kuma Allah ne ya rantse za su faru. An sani, an sani. Shi yasa za ka ga a wanda bai sani ba zai ɗimauce, ya kama wancan ya zaga, ya tsine ma wancan, ya canja wannan, a ce in an canja wannan za a samu canji, in an kawo wannan ya aza, ai da wannan ne da wannan canji, duk laifin su wani ne. Time ɗin kawai a kawa ne, wallahi sai ya faru. Allah Ubangiji ya sa mu gama da duniya lafiya. Wa hal ataka hadithu Musa, ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shin labarin Annabi Musa ya zo maka? Ka tuna da izra naran, lokacin da ya hangi wuta. A ina yake har ya hangi wutan? A daji. Lokacin da ya auri ‘yar Annabi Shu'aib. Kun sa Annabi Musa ya fita, in ka duba Suratul Qasas, ya fita ne daga ahli Madayana, ko ba haka ba? Lokacin da ya fita a Misira kai, ya kashe wani ba kifte wanda yake fada da wani ɗan ɓangaren shi, ɗan Banu Isra'il. Ya nemi guduma Annabi Musa, Annabi Musa ya zo ya naushe shi. Da ya naushe shi ya kashe shi, ya zamanto ajalinsa. Annabi Musa dai yana ta istighfari, ya daɗa ganin wannan ɗin kuma wata rana yana faɗa da wani, ya kira shi ya kawo masa agaji irin yadda ya masa a can. Wannan ɗin da ya ga Annabi Musa yana zo ya ce, ah, kana so ka kashe ni ne kama qatalta nafsan bil amsi, kamar yadda ka kashe wani kwanakin baya? Kai ba wani abin da ka zo don gyara sai dai don kisa, jabbaran fil ardi. To sai aka fara mitin a gari. Waja a rajulun min aksal Madinati yas'a qala ya Musa innal qauma ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhruj inni laka minan nasihin. Ya Musa, ina baka shar, ana fa mitin, ana so a kauda kai kawai, za a kashe ka.
Ana shirye-shirye, fita kawai ina maka nasiya. Sai ya fita maza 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 ya koma Madayana. Da ya koma Madayana, mun san inda ya zauna har ya ga 'yan mata da mutane suna ɗiban ruwa, waɗannan guda biyu a gefe. Ya zo ya tambaye su me yasa, suka ce abuna shaikhun kabirun, mu ba ma abin nan kaza kaza. Ya ɗiba musu, ya menene, ya zamanto dalilin auren shi da ‘yar Annabi Shu'aib. Sadakin shine ya yi kiwo nawa? Shekara 10. Ka gani? Kai in an ce ka je ka yi kiwo a baka mata, sai ka ce a'a. To Annabi Musa shekara 10 yayi kiwo wa Annabi Shu'aib aka bashi matan. Ran da ya gama 10 ɗin shine ya fita da matan shi za su tafi. Kaga ai abubuwan da ake neman shi yanzu sun wuce. A yin shekara 10 ana exile. To a hanyar shi ne zai tafi da matan shi, suna tafiya da dare ya musu suka sauka a wani gohe suka hango wuta. Shine Annabi Musa ya ce ta jira shi, ga wani wuta can zai je ko zai samu jama'a su samu wuta su ɗebo su kunna su yi girki su yi wani abun nan sha'aninsu. To da ya je can ɗin sai zance ya canja. Izra'a naran, lokacin da ya ga wuta, faƙala li ahlihi, sai ya ce wa matansa, amma kaga sai ya zo ya ce wa iyalansa, an ka kawo shi in plural form kamar suna da yawa. Wannan girmama mata ne, girmama mata ne. Yawa, ko yau ka yi aure a riƙa ce ya iyalai, a riƙa sa plural, ya matanka ɗin nan, a'a ya iyali, ya ahalinka, girmama su ne. Sai ya ce wa iyalansa umkuthu, ku zauna a nan, inni anastu naran, na hango wuta, bari in je can, wataƙila akwai jama'a a wajen, ko gari ne ko ne ƙauye ne, la'alli atikum minha bi qabasin, takani un samo ni ɗan garwashi haka rushi, aw ajidu ala nari hudan, ko in samu waɗansu mutane a wannan wutan da za su nuna mana hanya da za ta ƙulle da mu inda za mu. Ina fata an gane ko? Yawa, yanzu yana kai zai tafi ne. To gobe za mu zo, gashi ya zo ya same su, ya za su tattauna shine gobe insha Allahu. Allah Ubangiji ya nuna mana, ya raya mu zuwa gobe ɗin. So za mu tashi a falamma ataha, yayin da ya je wajen wutan sai al'amari ya canja. Nudiya, sai ya ji an kira shi kawai, ya Musa. Wato za mu ji wannan, nan ne matashiyan insha Allahu. Allah Ubangiji ya nuna mana ya raya mu. Sai tambayoyi, muna da guda uku a yau. Tambaya ta farko tana ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi, Allah ya ƙara malam lafiya, ilimi da basira, Allahumma amin. Tambaya, wanda Allah ya yi mishi rasuwa ya bar mahaifiya a raye da ‘yan uwan shi waɗanda suke uwa ɗaya da kuma waɗanda suke uba ɗaya, shin kowannensu yana da gadonsa tunda bai taɓa aure ba, ko kuwa ya abin yake? Ok, wannan ya mutu shine abin nan kalalatu kenan, hafizahullahu. Wanda ya mutu bai da mata bai da ɗa, amma yana da iyaye waɗannan yawa, ya bar mahaifansa a raye, very good, da kuma ‘yan uwan shi da suke uwa ɗaya uba ɗaya maza da mata, da sauran ‘yan uwan da suke uba ɗaya kawai maza da mata. To masu cin gadon nan su ne mahaifansa ɗin nan su biyu kawai. Duk yawan ‘yan uwan shi nan da suke uwa ɗaya uba ɗaya ba za su gada ba, ballantana wanda suke uba ɗaya kawai. So dukiyan za a raba ta uku, baban shi uba ya ɗauki kashi biyu, uwa ta ɗauki kashi nawa? Lizzakari mislu hazzil unthayaini. Amma waɗancan ba su da komai. Da a ce baban ne bai da rai amma uwar tana nan, to uwa ba ta kwashe dukiya duka, to sai ya zamanto a bata 1 over 6, 1 bisa 6. Sai waɗannan da suke uwa ɗaya uba ɗayan sai su nawa tambaya, nawa ba tambaya ba ce, sai dai jan hankali ne nake son malam ya sake yi kamar yadda ya saba game da ayoyin ƙarshen Suratu Maryam da aka fassara.
Jiya na yanda sammai da ƙasai da duwatsu ke fita daga hayacinsu yayin da Allah subhanahu aka yi wa Allah subhanahu ta'ala shirka. Na'am, takadu samawatu kenan. Yawa, yayin da aka ce Allah yana da ɗa, sai gashi wasu mu suna shiga dumu-dumu wurin taya Kiristoci bikin Kiristimeti, wanda abu ne da dama daga cikinsu ba su yarda da shi ba, kuma ana murnan haihuwar ɗan Allah. Shin yaya matsayin hakan? Ai hakan baya musulunci, hakan baya musulunci. Kana murnar ranar Kirsimeti, kana congratulate, duk baya musulunci. Abinda fa ya shafi addini, Allah ce lakum dinukum waliya din. Amma wa qulu lin nasi husnan wal jari zil qurba wal jari junubi, ka kyautata wa makwabci ko da ba musulmi ba ne, baka da imani, ka kwana a ƙoshe, makwabcinka ya kwana da yunwa, ko da ba musulmi ba ne. Ya yadda ka gina gida ka bashi haya, ya gina gida ya baka haya. Ya yadda, shari'a ta yadda ya sayi mota ya ba musulmi ya tuƙa masa, musulmi ya sayi mota ya ba ma wanda ba musulmi ba, Krista, ya tuƙa masa, ko ba haka ba? Ka gina shaguna ka ba shi haya, ya gina ka kama haya. Duk waɗannan hulɗoɗin shari'a ta yadda. Sai cin abincin Christmas ne kawai in ba a ci ba ba za a zauna lafiya ba? Duk wannan hulɗan an yadda. Ku je makaranta tare, aji tare, lecturer musulmi ya shigo ya yi lecturing ku, ya ƙare ku, ya ƙare su. Can Krista ya shigo ya yi lecturing ɗinku, ya ƙare ku, ya ƙare su. Duk wannan zumuncin zama a aji kullum sai an zauna a primary so 5 a sati, sannan awa kusan 10 kuna aji tare, a cewa duk wannan ba alaka ba ne da za ta kawo zaman lafiya. Sai abin da yake zuwa shekara-shekara, daga shekara wai shine in ba kai ba wai ba zai ka zaman lafiya ba. To duk irin wannan, wallahi a wajen aƙida, a wajen addini, a wajen musulunci, Allah baya wasa da shi. La tajidu qauman yu'minuna billah wal yawmil akhir yuwadduna man hada Allah wa rasula wa in kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ashiratahum aw ikhwanahum. Baka taɓa samun musulmin da ya imani da Allah da ranar tashin kiyama yana nuna irin wannan soyayyan zuci ɗin nan can cikin zuci ga waɗanda sun saba wa Allah, sun kyamaci Allah da manzansa da ranar tashin kiyama. Ko da uban da ya haife su ne, bai kamata ɗan ya nuna ma uban irin wannan soyayyan ba, ba ya san uban ya kafurcewa Allah. Ba a raba gari da Annabi Ibrahim ba? Wa a'tazilukum wa ma ta'buduna min dunillah wa ad'u rabbi asa Allah akuna bi du'a'i rabbi shaqiyan. Ko ya ce baba zan rabu da kai, zan nesance ka. Shi ma baban da yake a wajen ibada ne da addini ya ce Ibrahim, in baka daina ba shiga harkan ibadan nan da allolin, la'arjumannaka, zan sa a jefe ka kai mutuwan wulakanci ta hanyar jifa, wa hajurni maliyan, ko kuma in kore ka har abada, uyi disowning ɗinka, ba ni ba kai. A wajen aƙida ba saurara, an ne ba zai saurara ma a aƙida ba. To kai ma ya za ka yi ka saurara? To Allah ya raba lakum dinukum waliyadin. A yi hulɗa na yau da gobe, in an zo wajen ibada da aƙida sai ka ce to wani lakum dinukum waliyadin, je ka yi naka un yi nawa. Wannan shine Allah Ubangiji ya sa a dace. Yawa, a je a karanta a ce Yesu dan Allah, kai ma ka shafa kana zaune. Wani aradu in ya tashi faɗowa a nan ba za ka fita ba. Tambaya ta ƙarshe. Assalamu alaikum malam, menene gaskiyan cewa annabi ya ga Allah? Malam ya mana bayani. Bai ga Allah ba, ba inda aka ce annabi ya ga Allah. Babu shi, babu shi. Annabi bai ruwaito ba, ba a kawo a aya ba, bai kawo a hadisi ba. Wannan shine. Annabi Musa ne ya ji maganan Allah ƙarara. Annabi ya ce rabbi arini anzuru ilaika, ya ce innaka lan tarani, ba za ka ganni ba, ba za ka ganni ba. Ya yi attempting ya ga Allah, bai ga Allah ba. Ya ce ƙwayan ido ba ta da ƙarfin gani na a nan.
Amma a gobe kiyama mumunai za su ga Allah. Wujuhun yawma idhin nadiratun ila rabbiha naziratun. Manzo Allah ya tabbatar da a hadisi, ya ce mumunai za su ga Allah yanda kuke ganin farin wata ɗin nan ranan 15 ga wata, haka za ku ga Allah ƙarara, babu wani abun da zai sha make ganinku daga ganin Allah, amma a cikin aljanna. Wato wannan shine da Allah ka bauta mai kawai, ka bauta mai kawai, kar ka nace sai ka gan shi. Annabi ya ga Allah bai gan shi ba, ka bi kawai abin da aka ce ka faɗa. Ina fata an gane. A cikin halittun Allah ma akwai abin da ƙwayan idonka ba zai iya gani. Ya ga rana in tana tsakiya, ya ga wutan walda, zai iya? Ka ga aljani, ka ga aljani, nemi mala'ika ka gan shi. To a cikin halittun Allah ma akwai abin da idonka ma ba zai iya, ƙarfin idonka da capacity ɗin shi ba zai iya ganin shi ba, kamar rana da wutan walda. To me ya dace he ka ga ubangijin wanda ya halicci wannan ɗin? Ƙaramin ma baka iya ba. Mu tsaya inda Allah ya tsaye da mu, wa ya ƙifa inda amrihi wa nahyi. Mu tsaya a iyakokin Allah. Allah Ubangiji mana muwafa. Riƙe ibada wurjan jamalan, kai ta sallah don Allah, kai ta roƙon aljanna, ka ta yi ta neman kariya daga wuta, ka yi ta azumi, ka yi ta istighfari, ka yi ta sadaka. Wannan iya abun da za ka iya yi, ka dukufa a kai. Kawai abun da aka aiko annabi ya gaya maka kenan. Allah mana muwafaka. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءنا واعداءك واعداء الدين يا قوي يا عزيز يا رب العالمين يا ارحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم على عبدك وحبيبك محمد وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.